الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano, a wannan yammaci na a 29 ga watan Almuharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan 8, watan August, shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a munasabar mu ta wannan ta tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata muka yi darasi na farko a cikin Suratul Mujadala, kuma yau cikin falala Allah za mu yi darasi na biyu. A wancan satin mun tsaya aya ta farko, faɗin Allah ta'ala: "Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha." Yau kuma za mu tashi a farkon aya ta biyu: "Alladhina yudahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim." Fatan mu Allah ta'ala ya fahimtar da mu abin da za mu karanta, mu karanta daidai, mu fassara daidai, ko mu aiki da daidai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Alladhina yudahiruna minkum min nisa'ihim," waɗanda suke yin zihari daga cikinku game da al'amarin matayensu, ma'ana suke siffanta matansu da bayan mahaifiyarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, "Ma hunna ummahatihim," waɗannan matan da kuke siffantawa da iyayenku mata, to masu yin wannan aikin, matan da suke, wato matan da suke siffantawa da iyayensu mata, ma hunna ummahatihim, su ɗin ba iyayensu ba ne mata. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, "In ummahatuhum," kaɗai abin da muka sani da cewa su ne iyayensu, ma'ana waɗannan ba iyayensu ba ne. Ma hunna ummahatuhum, in ummahatuhum ma hunna ma in ummahatuhum ma ummahatuhum, su ɗin ba iyayensu ba ne, illa la'i waladnahum, waɗanda suke iyayensu ne wanda suka haife su haihuwa ta hakika. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, "Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura." Lalle masu siffanta matansu na aure da iyayensu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce lalle su ɗin nan la yaquluna munkaran min alqawli, suna faɗar mummuna ne daga magana, ma'ana suna faɗar mummunan magana ne, wa zura, sannan suna faɗin tsagwaron ƙarya ne. Mummunan magana ce saboda bai kamata ka siffanta matarka da mahaifiyarka ba, sannan tsagwaron ƙarya ne domin ba yadda za a yi matarka a ce ice kuma ta haife ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wa inna Allah la'afuwun ghafur." Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle shi mai yin afuwa ne ga abin da kuka aikata a baya, gafurun subhanahu wa ta'ala mai gafara ne. Allah ya ce, "Walladina yudahiruna min nisa'ihim," waɗanda suke yin zihari daga matayensu. Allah ya ce, "Thumma ya'uduna lima qalu," Sannan sai su dawo su baro waccan maganar da suka faɗa. Ya kalli matarsa ya ce, "Anti ka zahari ummi", ke kamar mahaifiyata kike. Wannan magana ce da suke faɗa a jahiliya. A jahiliya in ka faɗi wannan, saki kake nufi, amma addinin Musulunci bai ɗauki wannan saki ba, sai dai kafara. To ma'ana duk wanda suke yin wannan sai su dawo kuma suna so su ci gaba da mu'amala da matayen nasu. Allah ya ce ba su da damar da za su yi mu'amala da matayen nasu sai sun yi abubuwa gaba kamar haka. Na farko dai, fatahariru raqaba, za su yanta baiwa, za su yanta wuyaye, ko mace ko namiji, min qabli an yatamassa, tun wato kafin su zo su yi mu'amala ta aure da su. To ba za su samu damar yin mu'amala ta aure da su ba sai sun yanta bawa ko baiwa. Wannan shine kafara. Allah ce, "Dhalikum tu'azuna bi", wannan bayanin Allah yana muku wa'azi ne da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Muna gane ha? Idan mun kalli wannan ayar, daidai faɗin Allah ta'ala, "Alladhina yudahiruna minkum min nisa'ihim", da kuma "walladhina yudahiruna min nisa'ihim", waɗannan gurare suna da ƙira'o'i guda uku. Ƙira'a ta farko ita ce ƙira'ar Asim, shi ne ke karanta "walladhina yudahiruna minkum" a guraren nan guda biyu, "walladhina yudahiruna minkum" da kuma "walladhina yudahiruna min nisa'ihim". Ma'ana za a yi wa yawun ɗin domma, za a yi wannan za'un ɗin za a yi masa fataha, sannan akwai alifi a tsakani, yudahiruna, aliful mad. Kaga alladhina yudahiruna, sannan ha'un ɗin ta gaban alif ɗin za a yi mata kisra. To wannan Asim shi ya karanta da haka. Amma Ibnu Amir da kuma Hamza da Imamul Kisa'i sai suka karanta yadhaharuna, ma'ana za a yi wa ya'un fataha, sannan za'un kuma za a mai shidda, ai tashdidi, sannan ai fataha. Kaga yadhaharuna, wannan walladina yudahiruna, wannan walladina yadhaharuna. Ina batan mun gane. Sannan akwai qira'an Nafi'u da Ibnu Kathir da Abu Amr. Ita kuma yadda qira'a su take shine walladina yadhaharuna, ma'ana za a yi wa za'un din shidda da fataha, hawun din ma za a mai shidda da fataha. Muna gane ha? Haka ake karanta su. Wannan haka ake karantawa. Shine Imamu Shafi'i a Shatibi yake cewa, "Wa tadhaharu nadmum huwa ksir li'asimin wa fil a'i khaffif wamdidi za a zubbala." Sai ce, "Wa khaffafahu thabatun wa fi qad sama kama huna wa hunaka dha khuffifa nufila, khuffifa naufala." Wannan ƙira'a ita ce ya waƙe gurin ƙira'a guda uku gare shi, ko dai yudahiruna, ko yadhaharuna, ko yadhaharuna. Haka ake karanta gurin. Wannan duk wanda ya karanta wannan yayi daidai. To shine Allah ya ce, "Alladhina yudahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim." To menene zihari? Ana maganar zihari. Iya daga cikin abin da ya kamata mu gane shine kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya faɗa cewa kanal ila'u wa ziharu, da ila'i da zihari sun kasance min talaqil jahiliya. Iya daga cikin hanyoyin da a zamanin jahiliya ake saki. Kana siffanta mahaifiyarka da matarka, shikenan ka sake ta. Sai ya ce, "Fa waqata Allahu al-ila arba'ata ashhurin." Sai Allah ya ce in kai ila'i matarka, mana ka rantse ba za ka yi mu'amala da ita ba, to wannan kuma za ka zauna ne wata 4, kamar yadda aya cikin Suratul Baqara ta bayani. Amma shi kuma wannan zihari sai aka sa kafara, kana yin kafara ta zama matarka, kuma ba saki ba ne. Muna ganewa? Shi sa malam ya ce, "Wa kana ziharu inda aljahiliyyati talaqan." Shi zihari a wajen mutanen jahiliya saki ne. Fa arkasa Allahu li hadhihi al-umma, sai Allah ya sauƙaƙa wa wannan al'umma, wa ja'ala fihi kaffaratan wa lam yaj'alhu talaqa. Sai Allah ya mayar da zihari ya zama kafara ake masa, amma Allah bai ce saki ba ne. To menene zihari? Malamai suka ce zihari shine A Larabci idan aka ce az-zaharu, ana nufin khilaf al-batil, khilaf al-batin. Al-batin shine ciki, az-zahir kuma shine mai waje. Da haka aka kira baya, saboda baya yana wajen ciki, sai aka kira shi da az-zaharu, sannan ciki kuma aka kira shi al-batnu. Muna gane ha? Amma a gurin malamai na shari'a, idan suka ce ma wannan zihari ne, shine an yushabbiha imra'atahu aw udwan minha biman tahrumu alaihi, shine mutum ya siffanta matarsa ko wata gaba ta jikin matarsa da macen da ta haramta a gare shi. Muna ganewa? Ko da kwa zai ce ke kamar bayan mahaifiyata kike nan da wata 3. Muna ganewa? Ka samu wata gaba ka siffanta, yanzu misali ka ce bayanki kamar na mahaifiyata yake, ƙirjinki kamar na mahaifiyata yake a wajenki, kaza ɗinki kamar na kaza ɗina yake. To wannan shi ake kira zihari. An sa mai zihari ne saboda su a zamanin jahiliya da kuma musulunci ya zo, shine an fi siffanta da azzaharu, anti ka zahari ummi, ke kamar bayan mahaifiyata kike. Muna gane ha? Shi isa Ibnu Qudama al-Maqdisi a cikin littafin al-Mughni sai yake cewa inna ma khussu zahara bidhalika min bainil a'dha, sun zaɓi su amfani da kalmar baya daga cikin sauran gaɓɓu, li'anna kulla markubin yusamma zahira zahara, sannan saboda duk abin da ake hawansa to ana ce mai zahar, bayan dabba inda mutum yake hawa, zaharu dabbati. Muna gane ha? Li husulin rukubi ala zahari, ana duk abin da ake hawa ana ce mai zahar, saboda mai bayan ake hawa fil aglab, a mafiya yawan lokaci. Wannan yasa aka siffanta mace ita ma da zahar a wajen zihari. Amma zihari yana nufin ka siffanta matarka ko wata gaba ta matarka da gabar da macen da ta haramta a gare ka. Wata hanya ce da suke bi wajen haramta wa kansu matansu, wajen haramta matansu, wajen haramta wa kansu matansu. Za mu karanta hadisin Suleiman ibn Sakhar wanda zai fito da wannan ma'anar fili. Ma'ana shine siffanta wata gaba, siffanta matarka ko wata gaba ta matarka da macen da ta haramta ka aura. Wannan shine zihari. In ka siffanta matarka ko wata gaba ta matarka da mahaifiyarka ko da ‘yarka ko da dukkan macen da ba za ka iya aura ba, sunan wannan mai zihari. To in ka riga ka aikata wannan, ba yadda za a ka dawo ka ci gaba da mu'amala da wannan matar ta auratayya, sai ka yi kafara. Da Allah mun gane? To me hukuncin yin zihari? Malamai suka ce hukuncin yin zihari, ka yi zihari, to wannan haramun ne, domin da abu ne da yake halali da ba a sa kafara a kansa ba. Muna gane ha? Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa inna dhihara haramun, yin zihari haramun ne, la yajuzu al-iqdamu alai, baya halatta mutum ya je ya aikata, li'annahu kama akhbara Allah an, domin kamar yadda Allah ya magana akan zihari din, sai ya siffanta shi da munkaran min al-qawli wa zura, ya ce mummunan magana ce sannan kuma ƙarya ce tsabage. Yace to da faɗin mummunan magana da kuma wato yin ƙarya, wannan haramun ne. Muna gane? To tun da kwa faɗar irin wannan maganar mummunan magana ce, sannan kuma ƙarya ce tsabagenta, kaga wannan ya nuna haramun ne. Dan haramun ne faɗar mummunan magana a musulunci, haramun ne, haramun ne yin ƙarya a musulunci. To da haka yin zihari ma kuma haramun ne. Amma idan mutum ya yi, to kaga wannan kafara ta biyo kansa. Shi sa a wajen zihari akan kalli abubuwa guda kamar haka. Na farko shine miji ne kaɗai yake iya yin zihari, miji ne yake yin zihari. Shin mace za ta iya yin zihari? Matarka ta siffanta kanta da mahaifinka, ko ta siffanta kanta da wani mutum da ya haramta a gare shi ta hanyar ka, wannan zai iya zama zihari?
Aka ce wannan ba zihari ba ne. Amma sai dai irin su mazhaba Hanabila da Shekul Islam Ibn Taimiyya suna ganin cewa idan matarka ta yi zihari, ma'ana ta siffanta ka da wani wanda yake mahaifinta, afon ya siffanta ta siffanta ka da mahaifinta ko wanta ko kaninta, kaga duk wannan ba za ta aure su ba. Amma sai ta siffanta ka da su, aka ce mace ba ta zihari, namiji ne kawai ke zihari. Amma sai dai mazhaban Hanabila da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya suka ce sai ta yi kafara, amma ba zihari ta ba, aikin da ta aikata ne, to ita sai ta yi kafara. Suka kawo athar da ke cikin littafin Al-Musannaf na Abdulrazzaq cewa wata rana Aisha, Allah ya kara mata yadda, Aisha a gidan Talha, ba Aisha mata Annabi sallama ba, Aisha a gidan Talha, ta yi zihari daga sahabi al-Mus'ab, Mus'ab ibn Umair. Ta yi zihari daga, ta yi wa Mus'ab ibn Zubair, ta masa zihari cewa in ta da ta mai zihari, to sai ta zo tana tambayar malaman Madina cewa ya matsayin wannan magana da ta faɗa. Da haka sai malamai a Madina suka ce mata ta yi kafara. Daga nan shine sai ta ‘yanta wani bawanta, wanda wannan bawan darajarsa ta kai wato dirhami 200 wanda za a sai da shi. Muna gane ta kai wani abu na kuɗi na a 2,000, sorry, alfain 2,000. Mana dai sai ta ‘yanta bawa akan wannan. Amma an tabbatar da cewa wannan fa ba zihari te ba, dan ba wanda yake yin zihari sai wa? Sai namiji. Kuma wannan ita ce mazhabar jamhur. Abu na biyu da za a duba a ciki, sai an samu wacce za a yi wa zihari din. Ma'ana ba wacce za ka yi wa zihari sai wa? Sai matarka. Ita ce in ka siffanta ta da mahaifiyarka ko da wacce ba za ka aura ba, wannan ziharin ya tabbata. To idan mutum yana da baiwa ya yi zihari a kan tafa, baiwarka ce, sai ka ce mata bayanta kamar na mahaifiyarka ko kamar na ƙanwarka ko kamar na kaza. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ziharin ya yi. Wannan shine ra'ayin Imam Malik. Amma ra'ayin jumhur shine wannan ziharin bai ba, sai ta zama ya. Muna gane ha? To abu na uku da za a kalla shine almuzaharu bi. Wace kalma ce idan ka faɗe ta ta zama zihari? Wace kalma ce in ka faɗe ta ba zihari ba ce? Kowane abu ne in kai ya zama zihari, wani abu ne in kai kuma bai zama zihari ba? Aka ce muna da abubuwa guda uku a ƙarƙashin wannan magana. Abu na farko shine mutum ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa ko daga wata gaba daga cikin gaban da ke jikin mahaifiyarsa. Misali ya ce anti alayya ka zahri ummi, ke fa a gurina kamar bayan mahaifiyata kike. Kaga ya siffanta ta ne da bayan mahaifiya. To wannan zihari ne bil ijma. In dai ka siffanta matarka da sifar mahaifiyarka ko wata gaba ta da gaban mahaifiyarka wacce ta haife ka, wannan ijma'i ne, zihari ne. Dole sai wannan kafara ta biyo baya sannan zaka ci gaba da mu'amala auratayya da ita. Mun gane? Hadisin Sulaiman ibn Sakhar zai nuna mana wannan. Hadisin Sulaiman ibn Sakhar zai nuna mana wannan sosai akan cewa duk wanda ya wannan to yayi zihari. Sulaiman ibn Salama ibn Sakhar yake cewa kuntu imra'an usibu minan nisa'i ma lam yusib gairi, ma lam yusib gairi. Yace ni mutum ne da nake mu'amala da mata irin mu'amala da wani ba zai iya da ni, ma'ana yana da ƙarfin sha'awa, yana da ƙarfin sha'awa. Yace lokacin da Ramadan ya shiga, yana ganin watan Ramadan ya shiga, kawai sai matarsa zihari. Abin da ya sa ya mata zihari dan ta zama haramun a gare shi, kar ya je yana azumi kuma ya je ya sadu da iyalin shi, saboda yana da buƙatuwa zuwa ga iyali. Mun gane? To da haka ya yi mata ziharin har zuwa Ramadana ya fita.
Amma suna cikin haka, wata ran matarsa ce suna cikin hira, ya ce sai ta yaye wani abu daga cikin gabarta, sai na gani. Daga nan sai na kasa haƙura, sai da na je ne mu'amala da ita ta auratayya. Gashi na yi zihari, gashi na zo ne mu'amala da ita ta auratayya. Tunda ya yi ziharin ne zuwa Ramadan ya fita, mun gane wannan? Amma kafin Ramadan ya fita kuma sai je zai kewa iyalinsa. Da haka sai ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya bashi labari. Da ya bashi labari, ma'ana ya siffanta matarsa da mahaifiyar. Da ya bashi labari shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je yan tabawa. Sai ya shafa wuyansa haka, ya ce: "Wallazi ba'athaka bil haqq, ai banda wata ƴar baiwa ta bana mallaka wani abu ba ita ba." Daga nan aka ce je ya azumi wata 2. Daga nan ya ce: "To ai ya ma'aikin Allah, abin da ya same ni ma ai azumin ne ya ja mun. Ya kuma za a ce ne azumin wata 2 ne na kasa daura na wata 1, kuma a ce min sai na yi na wata 2 sannan in dawo? Ai kafin na gama wata 2 na ƙara zai ke mata." Ina batan mun gane. To daga nan sai Annabi sallama ya ce mai: "Je ka ciyar da miskinai 60." Sai ce: "Ya ma'aikin Allah, jiya kwanan da muka yi ni da iyali na ba mu samu abinci ba, yaya zan je in ciyar da miskinai 60?" Muna gane ha? To sai manzala sallama ya tura shi gidan wani wanda yake tara kayan zakka da kayan sadaka. Sai ce je gurin sai karɓa abin da zai yi, wato zai yi wannan kafara da shi. Ya je ya karɓa abin da zai yi kafara da shi, kuma abin da aka bashi ya wuce wanda zai yi kafara da shi. Sai aka ce: "To in ka gama yin kafaran, sauran kuma ka je ka kula da iyalinka." To da haka daga nan shi kuma ya samu damar yin bayani. Ya ce: "Faraja'tu ila qaumi fa qultu", sai na dawo gurin mutane nan ce da su: "Wajadtu indakum ad-dhiq wa su'ar ra'ayi." Yace na zo ku bani fatawa, kawai kunci na samu a gurin ku da mummunan ra'ayi. Dan fatawar da kuka bani sai na yi kaza, sai na yi kaza, to shi ba haka ya gaya mun ba. Yace: "Wa wajadtu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sa'ata wal baraka." Amma da naje gurin manzal sallama zai gaya mun dokar Allah, sai na ga yalwa a cikinta da albarka, domin an bani abin da zan yi kafara, kuka ba ku bani ba. Sannan da aka tashi bani, sai aka bani abin da yayi yawa, aka ce sauran kuma je in kula da iyalina. Muna ganewa? Sai yake cewa: "Amara li bi sadaqatikum fadfa'u ilayya." Yace: "To ai wannan dukiyar da kuke takama da ita ta sadaka, Annabi ya ce ku dawo min da ita." Haka aka dame da wannan dukiyar, ya je yayi wannan kafara, sannan kuma ya tafi sauran ya kula da iyalinsa. To da haka idan mutum ya zanto cewa ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa, kaga wannan ijma'i ne. Abu na biyu, a samu wanda aka yi wa ziharin, ita ce macen. Sannan abu na uku, a samu abin da aka yi ziharin da shi. Shine muka zo kabar cewa duk wanda ya yi wa mahaifiyarsa, ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa ko wata gabarta da mahaifiyarsa, to wannan ijma'i ne akan cewa zihari ne. To amma idan mutum kuma ya siffanta matarsa da macen da ta haramta a gare shi har abada, ba mahaifiyarsa ba, a'a, mace ce da ta haramta a gare shi har abada, a'a, kuma mace da ta haramta a gare ka har abada. Na farko dai ba za ka auri ƙanwarka ba har abada, ba za ka auri yayarka ba har abada. Misali, mahaifiyar matarka har abada ba za ka aure ta ba. To idan ka siffanta kanka da matar, ka siffanta matarka da wacce ba za ka aure ta ba har abada, amma ba mahaifiyarka ba, shi ma wannan zihari ne? To wannan an samu ra'ayin malamai guda biyu. Wasu suka ce la yakunu ziharu illa bil ummi wal jadda, ba yadda za a yi zihari ya tabbata sai in mutum ya siffanta kansa, ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa ko da kakarsa, domin wannan su nassi yake nufi. Kuma wannan ita ce maganar Imamu Shafi'i ta farko, wannan ita ce mazhabar Zahiriya, ita ce maganar kuma da Imamu San'ani ya zaɓa a cikin littafin sana Subulus Salam. To sai ra'ayi na biyu shine kaulin jumhurin malamai. A cikinsu akwai Alhassanul Basari, akwai Ata, akwai Sha'abi, akwai Ibrahimun Nakha'i, akwai Az-Zuhri, akwai Imamu Thauri, akwai Imamu Auza'i, akwai Abu Hanifa, akwai Malik, akwai Shafi'i a maganarsa kuma sabuwa.
Bayan ya yi waccan magana, to a magana ta sabuwa ta baya, da kuma Imamu Ahmad suka ce yin hakan zihari ne. Yin hakan zihari ne. Ka siffanta matarka da matar da ta haramta a gare ka har abada, to wannan ma zihari ne. To sai abu na uku, idan mutum ya je ya siffanta matarsa da wacce ta haramta a gare shi muwakkatan, misali ka shabbaha matarka da ƙanwarta, kaga ƙanwarta haramun ne ka aure ta, amma yana da lokaci. Idan ka saki yar, za ka yi auren ƙanwar, kuma wannan ba laifi ba ne a musulunci dan ba ta cikin hurrimat alaikum ummahatukum. Haka idan yar ta mutu, za ka iya auren ƙanwar, kamar ƙanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta. Kaga ita ma wannan haramcin mu'akkatan ne. Saboda me? Saboda abin da Annabi sallama ya hada shine ka hada mace da khalarta ko ka hada mace da ammarta. Amma da zaka saki kanwar baban sai ka aure ta, da zaka auri yar uwar mahaifiyar, da zaka saki yar uwar mahaifiyar sai ka aure ta ita. To kaga wannan mu'akkatan ne. To idan ka siffanta matarka da irin wannan, shi ma yana iya zama zihari. To ra'ayin jumhur shine baya zama zihari, ba zihari ba ne. Kuma wannan mazhabar ita ce mazhabar Hanafiya, ita ce mazhabar Shafi'iyya, sannan ita ce riwaya daga Malik, daga Imamu Ahmad, sannan shine ra'ayin mazhabar Zahiriya. Amma sai dai waɗansu daga cikin malamai kamar Malikiya da mazhabar Imamu Ahmad da malaman ƙarshe-ƙarshe na mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal, su kuma suna ganin wannan zai iya zama zihari. Amma dai wannan ba zai iya zama zihari ba. Muna gane ha? To sannan akwai, suka ce lafazin da ake amfani da shi wajen zihari akwai sarihi, akwai express. Kana kallo wannan zihari ne. Ke ɗin kamar bayan mahaifiyata kike, ke ɗin kamar bayan kaza kike. Kaga wannan zahiri ne, kowa san zihari ne. To idan mutum ya faɗi wani lafazi da ya kama da zihari fa, amma bai fito ƙarara ya ambaci zihari a ciki ba, amma kana jin sai ya kama da zihari, suka ce nan gurin abu biyu ne zai tabbatar da cewa zihari yake nufi ko ba zihari ba, shine niyyarsa ko ƙarina. Niyyarsa ko ta ƙarina, wata alama. Idan aka samu niyyarsa ko wata alama, ya tabbatar da zihari yayi. Wanda kuma wannan ko criminal, wannan criminal abin nan doka ka duba da take magana akan crimes and punishment, za ga akwai abin da kaga ka'ida yanzu a dokar Najeriya, idan mutum ya aikata criminal ne ko ba haka ba, amma dole a ce mai yana da niyyar kisa ko yana da niyyar bige wani. Me yasa? Saboda aikin da yake yi ya saba wa ka'idar tuƙi. Kai ne kana tafiya akan titi, sai a ce daga nan zuwa can ana tafiya ne a 80, kai kuma sai ka saki motar ka ta kai 90. Kana cikin gudu 90 sai ka make wani ya faɗi. Ba za ka zo ka ce wallahi ai gaggawa nake banda niyyar make shi ba. A'a, tun da ka saba ka'idar doka, to wannan niyyar za a tabbatar ma da cewa lalle kana da niyya. Recklessness yana sawa, negligence yana sawa, da sauran abubuwa. Ba za ka zo ka ce ai baka da niyya ba. Shi sa za ga a doka ta criminal abubuwa, za ga suna da wani abu da suke kira transfer of malice. Transfer of malice shine yanzu na yi niyyar na harbe wannan bawan Allah ya mutu, suna tare da wancan, na ja kibiya na ɗame ko na ja bindiga na ɗame don na harbe wannan, amma I ended up shooting wannan. Da ƙarshe maimakon in samu wannan da ne niyya, sai na samu wannan. To a nan gurin sai an yi transfer of malice. Ai wannan da kai niyya harbewa, dama niyya kashe shi kai, amma sai harbin ya kuskure sai ka harbi wannan. To wannan niyyar kisan wannan ita za a ɗauka a ɗora akan cewa kai ka kashe wannan. Muna gane ha? Shi suke kira transfer of malice. To da haka idan mutum ya yi amfani da wani abu lafazi da yake nuni kamar zihari, to za a kalli niyyarsa, za a kalli kuma alama. Don wani lokacin ai ba ka iya gano niyyar mutum.
Amma alama tana bayyana niyyar mutum. Bari mana wani misalin. Mutum ne kawai ya zo zai dake ka, sai ya ɗauki wannan kwalin sai ya buge ka haka, sai ka mutu. Bai da ne kisa, ba kisa ya yi ba. Mun gane? Mutum ne za ka ke so ka zo ka same shi da wannan kwalin ka dake shi. In dai ba ƙara kwana ba, in za ka daki duniya da wannan ko da so 100 ne, ba yadda za a yi mutum ya mutu. To amma kana zuwa kana dukan wani haka kawai sai ya faɗi ya mutu. To ga wannan baka da niyyar kisa ba, za a ce kana da niyyar kisa ba. Muna gane ha? Amma ka samu lafiyayyen guduma katuwa, ka samu tsakiyar mutum bai ankara ba, ka buga mai ita, wallahi ko ba ne kashe shi wannan abin niyyar kisa ne, dan kowa ya san aka daki mudigan mutum da ƙarfi sai ya mutu. Dala muna gane ha? To idan mutum ya yi zihari, wannan ziharin me yake jawowa? Abu na farko shine yana jawo haramcin jima'i har sai an yi kafara. Ma'ana wannan matar da ka siffanta ta da mahaifiyarka ko da wata gaba ta mahaifiyarka, to ba za ka ƙara mu'amala aure da ita ba sai ka yi kafara daga hanyoyi guda uku da za mu ambata. Mun gane wannan? Abu na biyu, alistimta, shine jin daɗi da mace ba ta hanyar jima'i ba. Yanzu idan mace tana al'ada, ai musulunci yana mata ta ɗaure daga cibiyarta zuwa gwiwarta. Muna gane? Mijinta zai iya mu'amala da ko'ina na jikinta, ya taɓa ko'ina a jikinta. Wasu ma suna ganin tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ko ina a jikin matar, ba wani ma cibiya da gwiwa, ko ina zaka iya tabawa a jikin matar, abin da ba za ka yi ba shine jima'i, ba ne ba za ka yi ba. To sai suka ce in aka yi zihari to wannan ma ba zai yi ba. Amma nan magana biyu ce ta malamai. Wanda daga cikin malamai suka ce za ka yi kisin matarka, za ka iya hoginta, za ka iya, amma Imamu Malik da wasu daga cikin malamai suka ce a wannan ma ba za ka yi ba. Abu na uku, yana sanya wajabcin kafara kafin fara mu'amala ta auratayya. Za ka yi kafara nan ta hanyar 'yan tabawa namiji ko baiwa mace. Sannan in ba wannan ba sai azumin wata 2 a jere. In ba wannan ba sai ciyar da miskinai 60. Muna gane ha? Sai ciyar da miskinai 60. To da wannan za ka yi wannan kafara. To sai malamai suka ce mutum ne yau matarsa zihari, da yau matarsa zihari kuma kawai sai ya je ya sadu da ita kafin ya yi kafara. Muna gane ha? Ya sadu da ita kafin ya kafara. To wasu daga cikin malamai suka ce kafara biyu ce ta kama shi, kafarar zihari da kafarar jima'i da ya zo da matarsa. Amma zance mafi inganci shine kafara ɗaya zai yi yanzu, ba zai ƙara yin jima'in nan ba sai ya kafara. Shi kuma wancan jima'in da ya zo yi ba tare da ya kafara ba, sai ta tuba, in Allah ya so sai ya karɓi tubansa. Dala wannan ma mun gane? To shi ziharin ta yaya yake zuwa ƙarshe? In ka siffanta ta dole sai ka yi kafara. To ta wace hanya ake zuwa da wannan ziharin ya zama wannan shine ƙarshe, za ka ci gaba da mu'amala da iyalinka? To yasa wasu malaman suka ce shine ka yi kafara. Idan kuma lokaci ka sa, to wannan lokacin ya wuce. Anti alayya ka zahari ummi ila akhiri hadha shahar. Ka kasin ta da kamar mahaifiya, amma zuwa ƙarshen wannan watan. Kaddara ka faɗa ran 5 ga wata, to dole sai ƙarshen wata ya zo, sabon wata ya kama, sannan za ka yi mu'amala da ita. Amma in kana so ka dawo ka yi mu'amala da ita kafin wannan watan ya wuce fa, to nan kuma sai ka yi kafara, kamar hadisin Sulaiman ibn Sakhar. Mun gane? Hanya ta uku da ake kawo ƙarshensa shine maza ma'auratan su mutu. Ma'auratan su mutu su duka, ai shikenan magana ta ƙare, ba wani maganar zihari. Ko ɗaya daga cikin su ya mutu, shikenan magana ta ƙare, ba maganar zihari. To wannan shine kaɗan abin da yake da alaƙa da zihari, wanda shine zai ba mu fahimtar waɗannan ayoyin. Muna gane ha? To shine Allah ya ce alladhina yudahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim Waɗanda suke yin zihari daga cikinku game da al'amarin matayensu, to waɗannan matayen nasu ma hunna ummahatihim, ba iyayensu ba ne mata. In ummahatuhum illa alla'i waladnahum. Mana kaɗai iyayensu su ne waɗanda suka haife su. Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Lalle su waɗannan suna faɗar magana ce da ta zama mummuna, sannan kuma tsabagen ƙarya. Malam ya ce la tasiru almar'atu bi qawli rajuli anta anti alayya ka ummi aw mithla ummi aw ka dhahri ummi wa ma ashbaha dhalika, la tasiru ummuhu bidhalik. Dan mutum ya zo kalli matarsa ya ce ke din kamar mahaifiyata nake ganin ki, ke din kwatankwacin mahaifiyata nake ganin ki, ke din kamar bayan mahaifiyata nake ganin ki. Kaga wannan duk wannan alfadu zihar ne, duk lafza ne na zihar. Sai ce to matar ba ta zama mahaifiyar mutum da wannan maganar. Innama ummuhu allati waladatu, kaɗai mahaifiyarsa ita ce wacce ta haife shi. To shine Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa dhura. Su masu irin wannan ziharin lalle suna faɗar mummunar magana ce, ma'ana kalaman fahishan batilan. In an ce munkaran ana nufin magana wacce ta zama mummuna ta zama kuma ƙarya. Munkaran mummuna, wazuran ƙarya. Wa inna Allah la afuwun ghafur. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne, mai afuwa ne, gafurin mai gafara ne. Amma kana minkum fi halil jahiliya, na daga abin da ya kasance a gare ku a zamanin jahiliya. Wa hakaza aidan amma kharaja min safqil lisani wa lam yaksid ilayhi almutakallim. Haka idan mutum ba niyya sai zihari ba, kawai ba niyya ba kuma sai ya faɗi kalmar zihari, shi ma wannan Allah zai mai afuwa, zai mai gafara, domin bai da niyyar da zai cewa zai zo yi zihari. Dala muna gane ha? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walladhina yudahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke zihari game da al'amarin matansu, thumma ya'uduna lima qalu, sannan sai su dawo daga abin da suka faɗa ɗin, sai su dawo daga abin da suka faɗa. Me ake nufi da wannan? A malaman musulunci suna da maganganu akan wannan gaba ta wannan aya, domin Allah ya magana akan waɗanda suka yi zihari daga matansu kuma suke thumma ya'uduna lima qalu, sannan suke dawowa daga wannan maganar da suka faɗa. To malamai sun wannan maganar fahimta guda biyu. Wasu suka ce thumma ya'uduna lima qalu, mana suna so su dawo ne su bar wancan ziharin da suka yi su dawo ga matayensu. Muna gane ha? To kaga idan mutum yana so ya dawo, to shine waccan kafara ta hau kansa. Mutum ya ce anti alayya ka zahiri ummi, kaga yayi zihari. Idan yana so ya dawo sai yaushe? Sai yayi kafara. To shine Allah ya ce waɗanda suke yin zihari game da matansu, matayensu, sannan kuma suke dawowa daga abun da suka faɗa ɗin. Dan Alfarra yana cewa a larabci ana cewa ada fulanun lima qala, abin da ake nufi shine fi ma qala. Idan aka ce ada fulanun lima qala, ana nufin ada fulanun fi ma qala, cewa wane ya dawo daga maganar da ya faɗa. Ma'ana kamar mutum ya yi amai ya lashi, ka faɗi magana kuma kana so ka dada gare ta. To wanda yasa malamai suke taiwa thumma ya'uduna lima qalu fassaruri. Wanda daga cikin malamai suka ce dhahaba qaumun ila anna al-kuffara tajibu anna al-kaffarata tajibu bi nafsi adh-dhihari. Wasu daga cikin malamai suka ce kana yin zihari to kafara ta hau kanka in dai zaka dawo. Muna gane ha? Wasu suka ce kana yin kafara, oh sorry, kana yin zihari kafara ta hau kanka. Abinda su ne yake nufi, ko za ka dawo ma ka yi niyyar dawo matar ko ba ka yi niyyar dawo matar ba, sai ka yi kafara. Aka ce me ake nufi da ya ce thumma ya'uduna lima qalu? Suka ce al'aud a nan Sannan suke so su dawo ga al'amarinsu na jahiliya. Mai al'amarinsu da jahiliya? In mutum ya faɗi wannan saki ne. To yanzu yana so ya dawo. Da haka suka ce kawai kana yin zihari, kawai kafara ta hau kanka. Kuma wannan ya ce maganar Mujahid da kuma Ath-Thawri. Wasu daga cikin malamai suka fassara thumma ya'uduna lima qalu, sai suka fassara shi da jima'i. Mutum ne ya siffanta matarsa da mahaifiyarsa kuma bai yi kafara ba, amma sai yake so ya dawo ya yi jima'in da iyalinsa. To kaga wannan dole sai ya yi kafara. Kaga in ka duba a nan gurin, abin da ke sa kafara shine idan zai dawo din. Sabanin waɗancan da suka ce a'a, kana yin zihari kafara ta hau kanka. A'a, wannan kuma dan kayi zihari kafara ba ta hau ba, sai in kana so ka dawo kai mu'amala da matarka. Wannan ita ce maganar Hassan da Ata da Tawus da Zuhri. Suka ce la kafarata alaihi ma lam yata'aha, matuƙar bai sadu da ita ba, bai nufin saduwa da ita ba, kafara akan shi. To wanda suka ce a'a, ai sai ya gama kafarar sannan yake da damar saduwa da iyalin. Da haka shi ita ma waccan magana ta su a Hasan al-Basri da Qatada da Tawus, su waɗannan ɓangaren malaman ba su yadda da ita ba, tunda su sun ce su waɗannan abin da suka ce shine thumma ya'uduna lima qalu, sannan suka dawo daga maganar da suka faɗa suna so su yi mu'amala da iyalinsu. To kaga daga nan kalmar al'audu a gurinsu waɗancan suka ce su jima'i ake nufi. Kaga ce jima'i ake nufi, sai ka yi jima'in za ka yi kafara kenan. To su kuma sai suka ce a'a, abin da ake nufi shine al'azm al'azmu alal wata'i. Kawai mutum a ransa sai ya niyyar zai je sadu da iyalinsa bayan ya yi zihari. To da haka wannan a nan kafara ta kama shi. Muna gane ha? Duk da waɗansu daga cikin malamai sai suka ce al'audu ma'anarta shine i'adatu lafzi zihari. Mutum ne ya faɗi kalmar zihari sai yake so ya maimaita. To in yana so ya maimaita, a nan kafara ta kama shi. Wanda ya ce maganar Abul Aliya da wasu daga cikin malaman tafsiri. Amma zance da fassarar da tafi inganci shine duk wanda ya matarsa zihari sannan sai yake nufin ya dawo daga wannan maganar, ya fasa haramtawa kansa matarsa, yana so ya zo ya alaƙar jima'i da ita na auratayya, to in yana so ya wannan abin da ke kansa, fa tahriru raqaba, zai yanta baiwa. Muna gane ha? Kaga wannan kafin ya je mu'amala da ita ne. Wannan ya ce fassara ta kowace fassara daidai. Kafin ya je mu'amala da ita, ya yi niyyar zai koma ya mu'amala da iyalinsa bayan ya yi zihari. Kar mu manta, a zamanin jahiliya in kai zihari saki ne. A jahiliya saki ne, kamar yadda karanta mana. Sai musulunci ya kawo sauƙi, saboda ita kullun shari'ar musulunci sauƙi ne. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To musulunci da ya kawo sauƙi bai mai da shi saki ba, sai mai da shi kafara, za ka koma iyalinka. Da haka duk wanda ya matarsa zihari daga baya je na son yi mu'amala da ita, ba sakuwa ta ba, amma sai ai kafara zai yi mu'amala da ita. Kaga thumma ya'uduna lima qalu ya fi dacewa da al'azmu alal wat'i. To da haka abin da mutum zai shine fatahariru raqaba, zai yanta baiwa. Amma idan zai yanta baiwa, wace irin baiwa zai yanta? Wace irin baiwa zai yanta? Malaman musulunci suka ce za a ɗauko aya a cikin Suratul Nisa ta fahariru raqabatin mu'mina, can gurin wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Sannan za a ɗauko hadisin da ke cikin Muslim na Muslim na da ke cikin Muslim da Muwatta, hadisin jariya me ita zo zai yanta ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kawo ta, ma'ana ya jarraba ta. Da ya kawo ta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya mata tambaya guda biyu. Tambaya biyu kawai Annabi sallallahu alaihi ya mata. Tambaya ta farko ya ce mata: aina Allah? A ina Allah yake? Ta ce: Allahu fis sama, Allah yana kan sama. Dan ya ce fis sama ba yana nufin a cikin sama ba, saboda sa'in huruful jarri wani yana zuwa da ma'anar wani. Da Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i Kaga ai ila sama ake nufi, tunda yana ƙasa yake daga kan, kaga ba za ka ce a cikin sama yake ba. Da ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, ai wala usallibannakum ala juzu'in nakhli. Mun gane? To nan ma sai ce mata aina Allah, ta ce Allahu fi sama, ma'ana Allah yana sama. Sai tambaya ta biyu ce wa man ana, ni kuma wane ne? Sai ta ce anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a wannan bawan Allah, sai ce da ita atiqaha fa innaha mu'minatun, ka yanta ta, mumina ce. Ashe ba a yanta bawa sai wa? Sai mumini. To da hakan nan da ya ce fatahariru raqaba, to ana nufin kaga wannan itlaqi ne, nassi ne mutlaq, kuma wan nassul mutlaq yuqayyad bin nassil muqayyad. Duk lafazin da ya zo mutlaq ana sa muqayyad ya ƙayyade shi. Na muna gane? To an ce baiwa, to a nan kuma sai aka sa kalmar imani. Da haka in namiji ne sai ya zama abdun mu'minun, in mace ta zama amatun mu'mina. Shine ma'anar fatahariru raqabatin, shine ma'anar da Allah yake nufi da cewa fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa, ma'ana sai ya yanta bawa kafin ya je ya jima'i da iyalin shi. Sai Allah ce zalikum tu'aduna bi, wannan da shine, wannan ana yi muku wa'azi ne da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Ay khabirun bima yuslihukum, alimun bi ahwalikum. Allah ya san abin da zai gyara ku, sannan kuma Allah madaukin sarki masani ne game da halin da kuke ciki. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala a nan Allah na mana bayanin yadda za a yi kafara. Wannan ya ce gaba ta farko shine ‘yanta bawa. Bawa sai ya zama mumini mai imani, kamar yadda wannan hadisin na kissar Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Aran masu Allah ta'ala ya ce
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu hanyoyin da za a yi kafara idan an riga an yi zihari. Allah ce faman lam yajid, duk wanda bai samu baiwar da zai yanta ba, fasiyamu shaharaini mutatabi'ain, sai ya azumi na wata 2 a jere. A jere zai yi su, sai dai in ya hada da ranar sallah zai yi tsallake wannan, in ya hada bai da lafiya ba zai yi azumi ba, nan ma ba zai ba. Amma ba yadda za a yi kawai shi kadai ba wani abu da ke damunsa, ba wani dalili kuma ya yanke azumin, a'a, wannan ba zai yanku ba. Shi yasa Allah ya nasanta ya ce shaharaini mutatabi'ain, wata 2 a jere, min qabli an yatamassa, kafin ya je yayi jima'i da iyalinsa. Da haka wanda bai samu baiwa ba, to abin da ke gabansa shine ya je ya samu mai, sai ya azumi na kwana 60, sai ya azumi na kwana 60. Sai Allah ya ce faman lam yastati, wanda kuma ya kasance ba zai iya wannan azumin ba na kwana 60, gashi bai da baiwa, gashi ba zai iya azumin kwana 60 ba, to shi kuma fa it'amu 60 miskina, shi kuma wannan zai yanta miskinai ne, wato zai ciyar da miskinai 60, zai yi abinci na miskinai guda 60 ya tara su ci. Kaga na farko yanta baiwa, na biyu azumin wata biyu, shine abin da hadisi na karanta mana na Abu Dawud ya yi mana bayani a satin da ya gabata. Kuma wannan hadisin ma da na Sulaiman ibn Sakhar, wanda hadisi ne da cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, wanda hadisi ne da ya zo cikin Al-Musannaf na Abdul Razzaq, kuma hadisi ne ingantacce kamar yadda Al-Hakim ya inganta shi, Zahabi ya mai muwafaka, ka ta Shaykhul Albani ya inganta hadisin a cikin Irwa'ul Ghalil, ya inganta hadisin a cikin Irwa'ul Ghalil. Waɗannan su ne matakai da mutum zai bi na mai na kafara. Wannan shine matakai da mutum zai bi na kafara.
Muna gane? A wannan gabar nake so na ambaci wata magana. Idan mun kalli gaɓoɓin nan na kafara guda biyu zuwa uku, mu koma baya mu kalle su. Allah maɗauki sarki sai ce duk wanda ya zanto cewa ya yi zihari ma matarsa, thumma ya'uduna lima qalu, sai ce fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa. Kaga nan an sa kaidi, ya yanta baiwa kafin ya jima'i da iyalinsa, min qabli an yatamassa. Haka ne a nan gurin akwai ko? To mu je guri na biyu, sai ce faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'aini, shi ma min qabli an yatamassa. Kaga nan ma in baka samu bawa ba ko baiwa, to sai ka yi azumin kwana 60 sannan za ka samu damar gana da iyalinka. To amma da ya zo faman lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa it'amu 60 miskina, ya ciyar da miskine 60, bai ce min qabli an yatamassa, bai faɗi wannan ba. To wannan yasa malamai suka samu saɓani akan ciyarwa, suka ce in ciyarwar da zaka yi da baiwa ne, to sai ka yi ciyarwar sannan zaka je gurin iyalinka. In ciyar in ka fara, sorry, in ka fara da zaka yi da baiwa ne ko da bawa, to sai ka yi sannan kake da damar da zaka je ka yi mu'amala auratayya da iyalinka. Haka idan da azumi zaka yi, sai ka gama azumin cib. Ba za ka zo ka ce ni na yi zihari amma yau sati na ɗaya da fara azumin kafara, to yau da daddare zan je gurin iyali na. A'a, sai ka gama gaba ɗaya 60 kafin ka je ku yi jima'i. To sai aka ce wajen ciyar da miskinai 60 ba a sa wannan kaidin ba. Wannan ya sa wasu daga cikin malamai suka ce inda ciyarwa za ka yi amfani, mana inda ciyarwa za ka yi kafara, to wannan za ka iya fara ma saduwa da iyalinka kafin me? Kafin ciyarwa, saboda nan gurin ba a ce min qabli an yatamassa ba. Tabbas akwai malaman da suka faɗi wannan. Wasu kuma suka ce a'a, ai wannan nassi ne mutlak, amma waɗancan akwai taƙiyidi a cikinsu. Nassi ne da ya baka dama kawai za ka yin hakan yadda malaman suka faɗa, amma sai an yi taƙayidinsa da waɗancan lafazin da ba a faɗa a nan ba. Suka ce an wadatu da a faɗa a nan ne saboda an riga an gaya ma a waje na ɗaya, an gaya ma a waje na biyu, don haka waje na uku kuma kai ya kamata ka hararo da kanka. Sai sa su malaman suka ce shi ma ɗin sai ka gama ciyar da miskinai 60 ɗin sannan za ka je ka samu iyalinka. Allah ce zalika litu'minu billahi wa rasuli. Wannan Allah ya muku haka ne don ku yi imani da Allah, don ku yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki, su ne dokokin Ubangiji. Walil kafirina azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga mutanen da suke kafare ne su. Azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga mutanen da suke kafare ne su. Da haka wannan ka'ida ce da Allah ya sa duk wanda ya zihari dole sai ya zanto cewa wannan ka'idar. Ina fatan mun gane. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.